Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na wato sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda a yau cikin shirin ya karɓi bakoncin Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda yake ba bako wani dukkanin shirye-shirye mu daga sashen Turanci zuwa Hausa. Honorable Habib Gajo dan kasuwa ne kuma dan siyasa kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na shafi siyasa da kuma tattalin arziki, tsaro da wasu muhimman batutuwa, inda yau za mu tattauna da shi, za mu kalli wato muhimman kanun labarai suka ja hankali a wannan safiya. Honorable, barka da shigowa.
Barka da Abdul Fatah.
Tare da fata an waye gari lafiya.
Lafiya, barka da Hajiya Hawa za a ce ko Umma Hawa.
Na lalle dai kan lalle duk dai gashi nan umma da waye duk dai za a cewa ɗaya ne. To a Honorable, mu kalli batun maganan wannan tallafi na ɗalibai. Jaridun da suka fito a safiyar yau suna nuni da cewar kawai iya wanda za su iya amfana da wannan wato sai makarantu wanda suke mallakin gwamnatin tarayya. Shin tun farko dama yana daga cikin wannan tsari kamar yadda aka yi? Sannan kuma zuwa yanzu kusan mutum miliyan 1.2 miliyan matasa suka cika gurbin wato neman wannan tallafi din. Me ya kake kallon wannan al'amari zai iya kasancewa a Najeriya? Shin hakan za a iya cewa ci gaba ne?
To, alhamdulillah, ci gaban mai haƙar rijiya ne.
To fa.
Dalili ko shine, na farko, idan ka ce ɗalibai bai kamata ka ware ba. Idan ka ce matasa bai kamata ka ware ba. Ka gane yayi? Idan ka ce mata bai kamata ka ware ba.
Ƙwarai da gaske.
Abin da ya sa na kawo waɗannan duka, saboda dukkansu 'yan Najeriya ne, kuma dokar ƙasa ta yadda cewa lalle dukkanmu ɗaya ne, dukkanmu ɗaya ne, ba mu da bambanci. Kuma wannan da aka yi, ƙudurin da aka yi na ba ma ɗalibai bashi na su yi karatu, su biya kuɗin makaranta, dama akwai shi, ba babu shi ba, kuma yana nan a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. Ka gane ai?
Na'am.
Lokacin da aka kafa, aka ba Najeriya 'yanci, waɗanda suka yi karatu, akwai daga ɓangaren kudu maso yamma, su sun akwai daga firamare zuwa sakandare kyauta ne, amma daga university za ka karɓi abin da ake kira wannan loan ɗin. Akwai katin da ake bayarwa wadda kowanne sashe na karatu za ka rubuta kamar semester, ka gane ai? Sai ka je banki sai a baka. To idan ka fara aiki, a cikin aikin da kake yi ne, a cikin albashinka za a rinka cire taro sisi sule, ka gane ai?
Na'am.
Har ya kai matsayin da za a ce an yafe. Ka gane ai? Ba ma kamar waɗanda suka karanti irin su lauya, engineers, accountant da dai sauransu. Mu kuma a ɓangarenmu na arewa, arewacin Najeriya, mu kuma akwai abin da ake kira scholarship. Ka gane ai? Wannan scholarship dama primary da secondary kyauta ne. Ni har na yi primary na na gama, naira ɗaya ban biya ba. Secondary na naira ɗaya ban biya ba. Amma ran da na je karɓan testimonial ɗina da WAEC result ɗina, abubuwan da na ɓata a makaranta da laifuffukan da na yi, da na yi garaje da yawa, ka gane ai? An caje ni naira 6 1992, 1992. Aka ce in biya naira 6. Na biya, na koma gida na gaya ma iyayena, suka bani naira 6, na zo na biya, na karɓi wannan certificate din. To da na tafi na je na yi IJMB a CAS Kano, na karɓi scholarship na 3,000 a ƙarƙashin scholarship na Jigawa State. Da na samu admission a Usman Dan Fodiyo University, kowanne semester ana bani naira 6,000, ka gane ai? To dama two semesters ne. Ɗaya first semester Wannan ne second semester kuma running courses ne. To running courses ɗin nan su ne masu wahala. Ka gane ai?
Na'am.
So 6,000 na first semester na mai sauƙi, ka gane ai?
Na zangon farko.
Na zangon farko. Then second semester kuma da yake shi yana ɗauke da courses masu yawa kuma masu
wahala.
Wahala. Ka gane ai? Wannan ana ba mu naira 12,000. Waɗanda suke karantar lauya ana ba su 15,000, waɗanda suke karantar medicine ana ba su 30,000, waɗanda suke haka gwamnatin Jigawa a wannan lokacin daga 19 daga 1994, 95, 90, 97, 98 ne na samu admission. Ka gane ai? 2001 na gama. Abin da ake bamu kenan. Sa'an nan kuma idan lauya ya gama zai je law school, abin da gwamnatin Jigawa take ba tana biya mishi kuɗin law school kyauta, kuɗin makarantar horon lauya kyauta. Ka gane ai? Sa'an nan ana ajiye musu aiki. Waɗanda suke medicine kuma sun je a housemanship, su ma ana ba su kyauta. Ka gane ai? Ana biya musu, sa'an nan kuma ana ba su kuɗaɗe yana kai har 120,000 don ba su da yawa. Sai ka ga gaba ɗaya jihar sai ka ga bai wuce mutum uku biyar ba ne. Ka gane ai? To wannan shine. To wannan tsari na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da APC sun kawo wannan tsari, suka ga cewa akwai matsala. Suka je suka yi ma act in, suka koma kan act in, suka yi ma ƙudurin nasu kwaskwarima. To a kwaskwariman ne wadda aka yi ma kwalliya aka ƙawata don ta yi kyau kowa ya karɓa, shine aka kawo ta a matsayin manyan makarantu, wato universities, federal universities da colleges of education. To abin da ya rage shi shine akwai wadda Allah bai ba shi damar samun admission a university ba, don shi kanshi samun admission a university yadda kasan zuwa aikin hajji ne, kamar kiran Allah ne. Wani zai wahala shekara da shekara, na shekara 4 ban samu admission ba. Ka gane ai? Za ka ci JAMB, za ka ci WAEC da lokacin ba NECO da GCE. Ka gane ai? Duk za ka ci, a Ghana ake marking ɗinsu, za ka ci, amma ka zo kuma admission kuma ya gagare ka saboda rabo ne. Da mun sha wahala samun admission haka kurin kai tsaye. Yana da wahala ka gama secondary kawai ka fada university. A'a, sai ka je ka koyi wani karatu daban, sai ka yi remedial, sai ka yi college of education, ka gane, sai ka yi wani A level courses dai kafin ka shiga university.
Kwarai da gaske.
Ehe. To wannan shine. To wannan kuskurima da aka yi, hanzari ba gudu ba, sun yi. Bari mu ga yadda suka canza wancan, wannan din ma za su canza shi, don abin da ake so a ƙasa ba ilimin university kaɗai ake so a ƙasa ba. A ce masu ilimin university ba su da yawa, amma masu ƙarancin ilimi da aikin hannu su ake so su yi yawa. Ka gane ai? Kamar misali vocational centers nan, in kai idan kuka ce duk wanda zai je ya karanci science and technology, ka gane ai, ko wanda zai je karanci woodwork, metal work, drawing,
electrical,
electrical and electronics da dai sauransu, ka gane ai, a wannan polytechnics, ka gane ai, sai ku ce su ma kun ware musu kaza. Amma yawancin waɗanda suke zuwa university, kashi 90 'ya'yan masu kuɗi ne, ba sa ma buƙatar wannan loan ɗin da ka ce. Kuma idan ka bashi a haka ɗin ma, in ka bashi a haka ɗin ma, za ka ga suwaye za su yi applying? 'Ya'yan talakawa ne. Sa'annan kuma idan ɗan talaka ya zo ya yi, kuma ka zo ka ce in ya fara aiki za ka cire mishi albashi, to in bai samu aikin ba, ka sama mishi aikin ba fa, me zai je yi? Prison za ka kai, kotu za ka biya shi ya biya ka kuɗinka, ko gonar kakan shi za ka sayar, ko gonar baban shi za ka
Lalle dai kam.
Ka biya kuɗin ka. So ni na ganin wannan ƙuduri ya kamata a sake mishi kwaskwarima saboda ya ɗauki waɗanda za su je ƙananan makarantu. Ka gane ai? Don shi foundation, tushe, shine mahimmanci. Tushe shine mahimmanci. Yanzu muna da graduate inda Najeriya take da shi sun kusa miliyan 20 da ba su da aiki. Miliyan 20, kowa yana da graduate. In ka je ƙasashen Turai, duk ɗan Najeriya uku da ka samu, biyu suna da digiri ko masters degree, wasu har da PhD. So idan ka je waɗansu ƙasashen ma haka ne. Duk ƙasashen da ka je, su Saudi Arabia, duk wurin da ka samu 'yan Najeriya za ka ga masu digiri, masu masters, masu PhD. Ka gane yayi?
To yanzu Honorable, an san dai masu digiri suna nan da yawa a ƙasa kuma ba su samu aikin yi ba. Wasu suna zargi aikin ma kamun ka samu shi ma sai ka saya.
Kwarai kuwa. Wannan shine abin da nake magana a kan shi. Har idan baka samu aikin ba, gidan kakanka za a sayar ko gonar kakanka za a sayar. Don ita kanta gwamnatin ba ta da wurin da za ta saka aikin, ita da ta biya maka da ta baka bashi ka je ka yi aiki.
To ba aikin ne ko kuma dai menene?
To aikin ne ya zama aiki ne na 'yan siyasa. Na farko abin da ya sa na ce na 'yan siyasa, sai ka san wane. Yanzu hakan nan misali.
Abin da ake kiran godfather a turanci.
A'a, ba godfather ba. Yanzu misali idan kina neman aiki a ministry ko a wani agency ko a parastatals, ko da yake na ji su ma suna cewa ya kamata ma a rushe su ma ko a rufe musu account saboda ba sa aikin komai, cin kuɗi kawai suke, ba su da wani impact. Idan kina neman aiki yanzu misali, bari in ga baki misali da wata ma'aikata guda ɗaya, misali ko Ministry of Communication ko NNPC ko wannan ko CBN ko waye, sai a ce sai kin je kin samo ɗan majalisanki ko gwamnanki ya sa miki hannu ko kuma sanata ko kuma wani minista ko wani sarki, babban sarki ya sa miki hannu kafin a ɗauke ki aiki.
Yanzu in kuma ban da alaka da wayannan mutanen ba
Shi kenan, baki da aiki.
Ba rabo kenan.
Sai ki zauna ki nemi sana'a yi.
Subhana.
To Allah ya dafa mana.
Shi yasa muka ce waɗannan colleges of education ɗin da vocational centers da polytechnics a mai da hankali a kansu fiye da jami'a, saboda kam jami'a kan muna nan da yawa rab.
Kwarai da
Kowa ya digiri. Hawa ta yi digiri, ka yi digiri, na yi digiri, ko ina ka je mai digiri ne.
Lalle dai kan.
Ka gane yayi?
Na ƙwarai da gaske. A Honorable, ba ga wannan labari, mu dubi labarin a mu leƙa can jihar wato Benin, inda shi aka je babban basarakin na Benin yana zargin ita hukumar EFCC, wato mai a wato yaƙi da cin hanci da rashawa, da zargin rashawa, wato yana zargin su da karɓar rashawa. To me za ka iya cewa?
Turka shi, wato idon mujiya.
Lalle dai kam.
Barawo ne ya kama barawo kenan.
A lalle dai kam, haka dai magana nasu ta nuna.
Aka maganar sarkin Benin ya nuna. To lalle EFCC ya kamata ta ƙara tsarkake kanta. Akwai zargi da yawa a kanta. Ni ba ni na faɗa ba, amma masu zarginta suna da yawa. Kuma waɗanda suke zarginta hukumomi ne na gwamnati, hukumomi ne na jami'an tsaro, hukumomi ne na wannan masarautu ne da wannan da suke zarginta da wannan badakala. Ka gane ai? So ya kamata ta wanke kanta, ta yi wanka da soso da sabulu, ta fesa turare, ta fito a matsayinta na mai yaƙi da cin hanci da rashawa. Ka gane ai? Sai mutane su rinka yin mubaya'a da ita. Daga kai daga abin da ya faru daga rikicin gwamnonin da aka yi ta yi, waɗanda suka saci kuɗi, ƙarshenta babu kuɗin, babu wannan ɗin. Har yau EFCC ba ta taɓa cewa ga abin da ta yi recover Kuma ta mayar aljihun gwamnati ba. Lokacin Saraki yana Senate President, ya kira Ibrahim Magu, ya tambaye shi, nawa kai recover, nawa ne Najeriya take da shi a matsayin kuɗin da aka kwato a hannun barayi? Ya kasa faɗa. An yi, an yi, an yi, ya ka faɗa. An ce mishi ma, to ka ƙiyasta ma, ka ce miliyan kaza ne ko biliyan kaza ne, ya kasa. Lamurde shi ma abin da ya kore shi a EFCC kenan, ya yi murabus, ya koma aikin shi na ɗan sanda. Shi ma biliyan 10, dala biliyan 12 ake nema a recovery na EFCC. Shi ma he cannot account for it. Shi ma ya ajiye aiki, ya tafi. Ka gane ai? Magu ya zo, the same thing. To wannan da ya sabon da ya zo, shi kuma yanzu muke ganin kamun da yin shi. Amma tun da aka kafa EFCC har yau bata ba mu adadin abin da ta yi recover ba. Ka gane ai? Do lokacin da su Obasanjo suka kafa ta, Nuhu Ribadu yana chairman ɗinta, an yi recover, kuma yana faɗa akwai kuɗaɗen ma da ya kai Central Bank ya ajiye na James Ibori. Ka gane, wannan akwai shaida, amma ba duka gaba ɗaya ba. Abacha loot, abin da aka ce an yi recover a Abacha loot kusan $6 billion a wannan lokacin Obasanjo da Nuhu Ribadu. Ka gane ai? Eh, abin da aka yi recover kenan. Kuma da wannan kuɗaɗen aka samu aka ɗan yi waɗansu aikace-aikace. To amma wannan ba a dawo mana da su asusu ba, ba a dawo mana da wannan ba. Daga baya ma muka ji cewa gwamnatin Delta ma ta kai EFCC ɗin ƙara kotu cewa wannan kuɗin da aka ajiye a Central Bank kar a mai da shi asusun gwamnati, a mai da shi asusun gwamnatin jihar Delta. To shawara na farko, EFCC ta tsarkake kanta. EFCC ta nemo ƙwararrun masu bincike. In ba ta da su, ta tura mutane su je su yi horo, su dawo da a dawo da 'yan sanda waɗanda suka iya bincike, wadda suka san bincike kwakwaf, su musu bincike, su ba su sakamakon binciken, su kuma su kai kotu su a hukunta. Amma in ba haka ba, to waɗannan yara da kake gani ana ɗauka a EFCC, ɗan wane jikan wane, dalilin da ya sa Hawa take cewa in an nemi aiki, rashin samun aiki. To 'ya'yan masu kuɗi da ɗan wane da ɗan wane suna can a EFCC a cike, wadda ba su ƙware ba. Ke daga kin ga irin motocin da suke hawa da irin gidajen da suke saya da irin suturar da suke sakawa, ba wai kyashi muke ba, ba wani abu ba, amma ba za ka yi da kuɗin mutane ba, ka yi da kuɗin ka. In babanka yana da kuɗi, ka yi da kuɗin babanka. In kana da sana'a, tun da kai ma'aikaci ne, sai ka ajiye sana'arka, sai mu san kana aiki. Ran da ka ajiye aikinka, sai ka dawo sana'arka, ka dawo a attajirinka. Amma bai zai yiwu ka zama attajiri da kuɗin mutane ba.
To Honorable, sai kuma kwatsam aka ga Peter Obi a Kano ya kai ziyara ga waɗanda suka ƙone a masallaci.
Eh, gaskiya ne, Peter Obi yana da ƙoƙarin wannan, don a Taraba da Benue da aka yi ambaliyar ruwa ya je. Akwai garin da aka yi gobara ma ya je. Yana ƙoƙarin waɗannan ziyarce-ziyarcen, amma duk ba shi da yana da nasaba da cewa a yadda ake mishi kallon kamar shi ɗan siyasar wani ɓangare ne daga wata jiha a arewacin, a kudancin Najeriya. So yanzu yana so ya zama national leader, yana so ya shiga jerin irin su Atiku, irin su Bola Tinubu da dai sauransu. Ka gane, wadda su da a national leaders, wadda status ɗinsu, ya ake ce, matsayinsu, daga an faɗe su kawai kasan wannan shugaba ne na jama'an ƙasa, ba shugaba ne na ɓangaren wani yanki ba, ba shugaba ne ɓangaren Ibo ba, ko ba shugaba ne ɓangaren Yarbawa ba. Kaga ai da Tinubu ma ai shugaba ne na ɓangaren Yarbawa, ka gane ai? Amma da ya tsallako A 2014, 2015, kin ga shi ma sai ya zama national leader. Yawa haka shi ma kaga kamar Buhari, ai da shugaban ɓangare ne, shugaban ɓangaren arewacin Najeriya ne kawai. Arewacin Najeriya ma maso yamma, ka gane ai, North West da North East. So daga baya da ya tsallako ya haɗu da 'yan River Niger, suka haɗu da su Tinubu, shi ma sai ya zama national leader. So shine ina gani rawan da shi Peter Obi yake so ya taka, kuma hakan da ya yi din abun a yaba ne. Haka muke so mu rinka ganin shugabannin Najeriya suna shigowa a kowane lungu, kowane sako na Najeriya, su rinka ganin abin da yake faruwa, ba wai su rinka karanta a jarida ba. Don mun taɓa yin shugaban ƙasan da shi jarida shi ma shi kaɗai ake buga ma ita. Jarida shi tashi kaɗai ake bugawa, wadda ake buga ma ƙasa daban, wadda ake buga mishi daban. Shine General Muhammadu Buhari.
To ranka da wannan zargi ne ba tabbatar ba ko?
Ya ce ya karanta a jarida, amma jaridar da ake bugawa a gidan jaridu ake ba ma 'yan Najeriya ai daban ce.
Ake buga masa shi tashi daban, na 'yan
Tashi daban ne, kar ya san abin da yake faruwa. Shi yasa har ya gama mulki bai san ma Najeriya tana cikin talauci ko tana cikin.
Kafin mu je mu ga masu kallo, mu waiwaya mu kalli majalisa ta 10. Tun ran da aka kaddamar da ita majalisa ta 10, a yanzu tana dab da cika shekara guda da kafa mulki. Har zuwa yanzu ba taba jin wani abu da ake gani ita wannan majalisa ta 10 balma ana zargin mata kallon cewar wato yar amshin shata ce, kamar yadda ita majalisa din kusan ba bakon abu ba ne idan an ce majalisa amshin shata, domin ko majalisa shugaban majalisa na baya ya taɓa faɗa da bakinsa cewar su 'yan amshin shata ne a lokacin tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shin izuwa yanzu ya kalli ita wannan gwamnati kanta da majalisa ɗin da suke ƙoƙarin cika shekara guda a ofis?
Ita ma haka ce, ita wannan ta wuce ma anshin shatan.
To, kanta ce ne.
Kan shatan ya yi kiɗan, ita ta riga ta ansa ma.
To fa.
Duk majalisar da za ta ce 'yan majalisa kowa ya turo imel ɗin shi, za a tura mishi addu'a. Ko kun manta ne?
Na'am.
Abin da shugaban kakakin majalisar wannan ɗin ya faɗa kenan.
Ya ce kuma kowa ya duba asusunsa na banki.
Ko ya ce kuma kowa ya duba asusunsa na banki, akwai ladan addu'ar da aka tura.
Tofa.
Sa'an nan mun ga ƙuduri da yawa da ake kaiwa waɗanda ba sa ma a rana ɗaya ake, ran da aka kai ƙudurin rana ake mishi, ake passing ɗin shi. Mun ga wannan da yawa. Basussukan da ake ɗaukowa, wani cikin kwana ɗaya, biyu, uku an ba da an yanke, a je a ciwo, an ba ma shugaban ƙasa ya je ya ciwo bashi. Amma ba mu taɓa jin an ce ma shugaban ƙasa dole ne sai ka ƙara wutar lantarki, ko sai ka ba ma ilimi kuɗi kaza, ko sai ka ƙara ma lafiya kuɗi kaza ba, ko kuma a'a, dole sai ka ƙare, ka ɗauki wa'adi wata 3, wata 6 za ka ƙare wannan ta'addancin da yake Najeriya. Ba mu taɓa jin shi ba. Amma mun ji shi a majalisar Saraki, mun ji shi a majalisar David Mark. David Mark da shi da tsohon shugaban ƙasa Jonathan gar da gar suka yi.
Kwarai da gaske.
Duka mun ga wannan. Amma wannan majalisa yan lele ce ko yar menene, don ta wuce anshin shata. Kafin ma shatan ya buga kalangun masu sun ɗauki ɗan. Saboda kitsa shi ake tun daga can a kawo a yi abin da aka ga dama. Har yau babu wani kyakkyawan ƙuduri da majalisar ta kawo wadda ya taimaki ɗan Najeriya, sai dai wadda zai taimaki kansu da kansu da gwamnati da jami'an gwamnati, wato 'yan siyasa kenan. Duk ƙudurin da za su kawo, abin da za su samu ne. In ba haka ba, ya za a ce wai mutane an janye tallafi, mutane suna cikin wahala, farashi ya hau, ana jin yunwa, wai majalisa ta ba da ƙudurin, ita ta ba da ƙudurin a je a ciyo bashi, a ba ta kuɗin motocin da za ta hau na naira miliyan ɗari da nawa?
Da hamsin.
Da hamsin. A wace hanyar? A waɗannan muguwar hanyoyin?
Sa'an nan waɗannan motocin fa sai an ba su 'yan sandan da suke kare su, kuɗin 'yan sandan da suke kare su da kuɗin abincinsu. Idan kaji ya isa ya raya wata ƙasar irin su Nijar, su Burkina Faso, irin su Mali, ya kamata ya wannan kuɗaɗen ya raya gwamnatinsu.
Kuma duk waɗannan motoci yawanci yawon su zai ƙare daga Abuja ne cikin Kaduna, cikin Abuja, da yan ba zuwa da su maza ba su za su yan maza amma ba za ma su ga motar ba.
To yawanci ma ba 'yan barandansu da 'yan wannan 'yan lelensu ake ɗauka a cikin motar ba, ana kai hotel hotel muna gani.
Na'am, to lallai dai kan. To a fara ina ga daidai lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda zai kai mu mu sha shayin mardiya, alabashi da 'yan kaji da 'yan wato tantabaru da shawarma, alabashi mu je mu dawo.
To masu kallon mu da
Amma baka ce da 'yan shila ba.
Na haɗa 'yan shila a mardiya duk ba.
Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo shirin namu zai daura. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma.
Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji shirin yadda yake kasancewa a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma lokacin naku ne, za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da irin labaran da muka karanto. Kana bakonmu Honorable Habib Muhammad Gajo ya yi mana fashin baki a kan wasu labaran da suka ja hankali. Yanzu kan ga lambar wayan na aka wajen talabijin ɗinku, lokaci ya da za ku shigo don bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muka karanta.
Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka da.
To Hawa, barkanmu da dawowa.
Barka dai.
To kafin masu kallo su fara shigowa, na ga kama akwai labarin da kike cewa za mu yi magana a kansa kafin.
To Honorable, an ga dai yadda gwamnoni suke ƙoƙari a jihohinsu, sai kuma kwatsam aka ga gwamnan Gombe ya ce shi ya daina bawa 'yan abin nan ɗinsa tallafin abinci, kowa ya koma gona. To sai kuma ga wani gwamnan na Zamfara, wato Dauda Lawal, shi kuma ya ce zai tallafawa da marasa galihu da abinci na tan 42,000 inda zai raba musu.
To
kana ganin wannan rabon da rashin rabon, ya abin yake?
To Honorable, kafin ka kai ga amsa wannan tambaya, bari mu ɗauki kira na farko a cikin shirin.
Za mu zo kai shi.
Assalamu alaikum warahmatullah. To barka dai, Habo ga kantin sauƙi Dabai, barka da shigowa.
Ya aikinka.
To muna amsawa.
Ina ma ba za a ci mishi bako ba, Hajji Habibu, barka da shigowa wannan gidan na shi ma gidan shi.
Na'am.
To barka da shigowa. Na ji sharhin kanin jaridu. To farko dai ni dai zan fara ne akan maganar Peter Obi. Gaskiya Peter Obi da dukkan alamu, in ka duba cewa a irin yanayin ƙasar yadda su duka abin mutane su cire kabilanci, da ni abin da ke so a cikin siyasar Najeriya a cire kabilanci. In aka cire kabilanci, to wata kan akwai mutane
Kaɗan daga murya, Honorable yana so ya ji ka da kyau.
Na yau cewa ne ya kamata a ce siyasar Najeriya a cire kabilanci a ciki. In har aka cire kabilanci a cikin siyasar Najeriya, akwai mutane masu hikima waɗanda za su taimaki Najeriya. To amma abin ban haushi sai ga an sa kabilanci a ciki, an ce wancan ba musulmi bane ko kuma wancan dan abu kaza ne, sai ga an shuka shi. Kamar shi wannan Peter Obi ɗin nan, Peter Obi ɗin nan gaskiya mutum ne da
To gashi mun rasa wannan kira ɗin saboda dalilin rashin kan sadarwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. To. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare kuma daga ina?
Barka da safiya, tashi lafiya.
Lafiya kalau, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Maman Khalifa, jihar Zamfara.
To Maman Khalifa, barka da shigowa, ina gudumawar ki?
Gudumawa ta a nan gurin shi ne, abin da gwamna ya yi na Gombe, masha Allah, gaskiya ya yi daidai. Sannan kuma ka gani nan gurin jihar Zamfara da an siyan da gwamna Dauda Lawal Dare ya yi, zai yi ragiyan kayan abinci har kusan ton 42. Alhamdulillah, gwamna Dauda Lawal Dare mutumin kirki ne, sannan mutumin arziki ne fiye da yadda baka zato.
Masha Allah.
Mun kuma gode ma Allah da Allah Ubangiji ya ba mu gwamna irin shi, saboda yana share mana hawaye fiye da yadda ya baka zato sosai, alhamdulillah.
Masha Allah.
To babban magana na a nan gurin shine, ko jiya na ji yana magana, ya ce shi an ba shi amana, sannan kuma shi ma zai ba da amana. Waɗanda zai ba su amana, don Allah mun haɗa su da Allah su yi riƙon gaskiya kuma su riƙe amanan da Allah ya ba su, kuma shi gwamna ya ba su da cewa su raba kayan abinci yadda ya dace. To alhamdulillah, mun gode ma Allah, Allah Ubangiji ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira, Allah kuma ya sa ya gama da shugabancin shi lafiya.
Amin.
Ko kuma Allah Ubangiji ya sa ku tashi lafiya. Babban bako, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, saboda yanzu ka ma wuce bako, ka zama dan gida.
Ƙwarai da gaske.
Na godiya.
Domin gode sosai, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara rufa asiri, Allah ya ƙara sutura.
To amin ya Allah, muna godiya Maman Khalifa daga Zamfara. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amma alaikum salam. Malam da fata, barka da safiya.
To Sunusi Lalon, barka da shigowa.
Na'am, barka, ina ma abokin aiki barka da safiya ka da kuma babban bako.
To suna amsa.
Ina mishi fata alkhairi a koda yaushe.
Na'am.
To na farko dai sunana Sanusi Lalan daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Wato jaridar da wannan labari da ta karanto na ƙarshe shine babban labarin ma da ya ɗauki hankalina, wanda nake so in ɗan yi tsokaci a kan shi. Da maganar shi gwamnan jihar Gombe Ya yi, wato ba za ka yi mamaki ba jin kalma ko wace iri in za ta iya fitowa a gwamnoni, musamman irin gwamnan jihar Gombe, domin mun ji irin furtan da ya kama yi tun kafin ya samu komawa zaɓe. Ya yi maganganu wa'anda maganganu wanda bai kamata a ce shugaba mai mulki yana yin ire-iren su ba. Mun ga yadda ya nuna zai ci zarafin wasu, zai musguna ma wasu, da bakinsa ya faɗa. Dan ya ce bai ba da tallafi, dama shi ɗan Najeriya ya daina neman tallafi ga kowa, ga Allah yake neman tallafi. Kan nan ai ba kuɗin shi ba, gadon su yayi ba, kuɗin al'umma ne. Bai da hurumi ya ce ba zai ba da kuɗin nan ba. Amma mun yi mamaki, tun da shi zai iya azurta kan shi, zai iya taimaka ma 'yan uwan shi da wanda yake so, ba lalle ba ne dan ya ce bai taimakon talakawa abin ya dame mu, domin mun san dama ba talaka ba ne a gabansa, ba kuma a haƙƙin da Allah ya ɗora masa ba ne ke gabansa. Domin da haƙƙin da Allah ya ɗora masa ne ke gaban shi, ba zai hito ya ce ya daina ba da tallafi ba. Ai in bai manci ba, dukiyar ta al'umma ce, kuma al'umma ne suka kawo shi akan mulkin da yake yi na al'umma. Kan nan haƙƙi ne nashi ya tabbatar da cewa kowanne wanda a jihar da yake mulki ya samu cin abinci ne, ya samu tsaro, ya samu kwanciyar hankali, ya samu kulawa ta musamman. Wannan sai yake nuna cewa shi gwamnan jihar Gombe yana mulki irin mulkin nan na 'yan jari hujja, wanda ba tausayi a cikinsa, wanda babu wani abu da za a iya furtawa a ce wannan gwamnan talakawan jiharsa suna amfana da shi. Duk da yadda yake ya cire tallafi ga talakawan jihar Gombe, ba zai ƙara ba su ba, to mu ma sai mu ce Allah shi ma ya cire nashi tallafi a hannunsa domin ya ɗanɗana irin abun da ya ce zai mata talakawa. To mu muna fata Allah ya mishi irin abin da ya ce zai mata talakawa. Kan nan gwamnan jihar Zamfara da ya kaddamar da wannan tun in ya ce zai raba, ai tausayi ne da shi, kuma ya nuna cewa yana kishi, kuma ya damu da halin da al'umma suke ciki. Kaga wani hani ga Allah baiwa can, ga wani can ya ce ya cire tallafi ga al'umma, ba zai kara ba su tallafi ba saboda ya ce ya koshi. Sai ga Allah ya kawo wani, shi kuma ya ce zai ci gaba da ba al'umma ce tallafi saboda ya san halin da suke ciki. Kaga wannan za mu iya cewa akwai masu tausayi a cikin gwamnonin, akwai masu abin da ya kamata a cikin gwamnonin. Za mu iya cewa wannan ya yi daidai da abubuwan da waɗansu ke faɗa cewa gwamnan jihar Gombe baya tausan na ƙasa, ko baya kula al'ummar da yake mulka, baya jin tausan su ko kaɗan. Da fatan sauran gwamnoni ba za su yi koyi da irin halin musguna ma al'umma. Da fatan za mu samu shugabanni masu tausan al'umma da za su kawo mana sauyi a wannan ƙasa. Da fatan za ku tashi lafiya daga Sanusi Lalon Gusau da Zabar Najeriya. Na gode.
To muna godiya, Sanusi Lalon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maman Khalifa ce ta dawo.
Maman Khalifa, barka da sake dawowa.
Barka dai. Dan uwa, ka yi haƙuri, ina ga dan uwana dan Gusau bai gane maganan gwamnan Gombe ba ne.
A Maman Khalifa, ba ma son ki mai da martani akan maganar nan, kada zama kin mai da martani akan shi kuma Sunusi ya ce zai ƙara dawowa.
Ba martani na maida ba, ba zan taɓa maida martani ba.
Ina ganin
Ba mai da martani ba ne.
Ina ga da dai zai Da dai zai fi daɗi ki mana bayani wani ƙarin hasken akan wani abun daban.
Ba mai da martani ba. Ba komai, kar ka damu kawai. Ka gane? Allah ya sa ku tashi lafiya.
To muna godiya, Baban Khalifa.
Akwai dako.
Na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abdul Fatah, da fatan kun tashi lafiya.
To Suleiman Adebayo, barka da shigowa.
Masha Allah, ina yi honorable barka da safiya.
To yana amsawa.
Barka dai.
Fatan an tashi lafiya, Allah ya saka mashi da alkhairi.
Amin ya Allah.
Kuma sani kwana biyu ko ya tafiya ne, kwana biyu ba ma ganin shi.
Eh, lalle baya ma ƙasar.
Gaskiya muna masa barka da zuwa, da fatan ya dawo lafiya.
To yana amsawa.
Alhamdulillah.
Sai magana akan yadda aka ta diwa, aka fara diba irin alkiblar siyasa a ƙasar nan. Ko a zahirin gaskiya, yadda wato wannan gwamnati, musamman ta shugaba Bola Ahmed Tinubu, take taka rawa a halin da muke ciki yanzu, lalle akwai ƙalubale a cikin al'amuranta, wanda in ka duba yadda shi talaka ya zaɓe ita wannan gwamnati, ya kyauta da zaton cewa lalle zai samu wato gagarumar gudunmuwa, musamman ta harkar ɓangaren tsaro da kuma ta harkar tattalin arziki. To kana ga gwamnatin nan ga ta kusan shekara guda ake nema a cika a yi bikin cikarta, to amma babu wani talaka wanda ya ji wani daɗi daidai da saƙon ɗaya. To kaga wannan zai nuna maka cewa lalle a zahirin gaskiya jam'iyyar APC sai ta yi da gaske, akwai ƙalubale gare ta, domin babu wani talaka da zai ƙara yadda ya ingiza kansa. Ba shinkafa ba ko, ina gaya maka Abdul Fatah, kowane irin abu za a bashi a cikin mudaye na shinkafa ba zai ansa ba ya ƙara jewa kanshi cikin irin wannan bala'i da yake ciki.
Don haka muna kira ga jam'iyyar APC, in dai har suna ƙaunar talakawa a ƙasar nan, to su tabbatar da cewa sun ɗauki matakan da zai kawo ma talaka sauƙi a cikin ƙasar nan, domin sun san matsalar da yake ciki. Maganar wani ya ce ma bai san matsalar take ciki ba a cikin ƙasar nan, to bata mata so ba, dan ba gaskiya ba ne. Duk wanda a ƙasar nan kowane irin daɗi yake ji, ya san abu talaka yana cikin matsatsi na tashin hankali, na tsadar rayuwa, na rashin tsaro. To don haka su tabbatar da cewa sun inganta harkar tsaro, sun kawo tattalin arziki, talaka yana zuwa ya sai mudun shinkafa da kuɗinsa mai sauƙi. To wannan zai sa su samu karbuwa akan hannun talaka. Amma in ba haka ba, to a zahirin gaskiya za su zama abun tausayi a hannun talaka a 2027 da izinin Allah. Wannan muna ba su shawara, in su yi amfani da ita to, in ba su yi amfani da ita ba kuma mu dai mun gaya musu. Wannan shine gudunmuwa ta. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo, mazaunin Durmi.
To muna godiya Suleiman Adebayo, mazaunin Durmi, daga nan babban birnin tarayya Abuja, tare da wannan gudumawa taka. Kafin mu kai ga bawa Honorable dama domin yin tsokaci, duk da ma da akwai bashin tambaya ɗaya da aka jefa masa dangane da wannan batu da ake tattaunawa, muna ba masu kallon mu haƙuri na cewar ba ma buɗe kofan wani ya mai da martani akan kiran wani, tare da fatan Maman Khalifa baki jawo shi ba, saboda idan muka ba da dama kika yi tsokaci dangane da cewar zaki fahimtar da shi Sunusi Lalong dangane da abin da ya fahimci, abin da ya fahimta, watakila saɓani ne ra'ayi, kowa da irin nashi ra'ayin, watakila yadda ke kallon abin daban, yadda ke ma kike kallon abin daban. Idan kika shigo kika yi magana cewar ki fahimtar da shi dangane da cewar bai fahimci magana da shi mai girma gwamnan jihar Gombe yayi ba, wala Allah shi ma zai iya ƙara dawowa ya ce watakila ke ne dai kika fahimci abun a yanda kika fahimta. To duk wanda ya magana akan wani kira, ina ganin babu laifi kai ma ka bayyana naka ra'ayin dangane da wannan. Ba ma buɗe ƙofa na cin mutuncin wani ko kuma wani abun da makamancin haka. Kowa yana kira ne ya bayyana nashi ra'ayin dangane da abin da muka tattauna. Gidan TV na Kaftan TV yana ba kowa bayyana dama ne na bayyana ra'ayinsa. Hatta baki mu ba ma gaya musu cewa wata rana ga abin da za ku yi magana, ga abin da ba ma so, amma kowa yana iya ƙoƙarinsa domin dai ganin cewar aikin ya dace da wato ka'idoji na aikin jarida. Tare da fatan za ku yi mana kallo na adalci da kuma ɗaura mu akan sikeli na adalci. A Honorable, kafin mu je mu ga masu kallo, Hawa ta jefa maka wani tambaya dangane da wannan batu wanda ga masu Sunusi Lalong Gusau ya ma fito ya bayyana ra'ayinsa.
Ka ce akan wannan tambayar aka yi cece ku ce.
To aka yi
cece ma baka amsa tambayar.
Duk da ma ba ma ji daga wajen ka ba. Na'am.
Na farko, gwamnan Gombe gaskiya ya yi ƙoƙari daga 2019 zuwa 2023, saboda a wannan lokacin duk 'yan Boko Haram da suka yi saranda, sansaninsu a Gombe yake, cinsu shansu a gwamnatin Gombe yake da North East, ka gane ai? Ita a wato ita Gombe tana matsayin as host state, ka gane ai? Ya sha wahala, ya kashe kuɗi sosai a ci da waɗannan 'yan gudun hijira da 'yan Boko Haram da suka yi saranda da su da matansu da 'ya'yansu. Kuma ina zuwa mana, bayan ci da su ɗin kuma suka sake komawa ta'addancin, ka gane ai? Su kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Akwai ɓacin rai. Kuɗin da zaka gina jiha, kuɗin da zaka taimaki mutane da shi, baka samu kayi ba, ka je ka ba da shi a wani ɓangare.
Na Honorable, a daidai wannan gaba, shi waɗannan kuɗaɗe abin da aka yi magana bai shafi waɗannan ɓangaren su ba, ana maganan tallafin da ake bayarwa na gama
Shi tallafin da gwamnan Gombe yake cewa zai bayar, zai tallafa ma manoma ne, kowa ya noma, amma shi ya sai kayan abinci ya baka ka ci ka ƙoshi, gobe ka tashi ka jira wani tallafin, shi ba zai yi ba.
Yawwa, shine abin da yake magana.
Shi ne abin da yake magana, saboda ya sha wahala baya, abin da nake nufi. Ai yayi a 2019 zuwa 2023 yayi, amma a wannan karon ya ce duk wanda yake son tallafi na noma zai tallafa mishi, ka zo ka yi noma, amma ce ma zaune ya ɗauki buhun shinkafa ya baka, wannan ba zai yi ba, ka gane ai? Ko ya ɗauki kwanon wannan mudu ko wani.
Hakan laifi ne idan an tallafa mutane lokacin da suke halin rashin cin abinci?
Ba laifi ba ne, amma sai waɗanda suke cikin gudun hijira. Misali, wanda yake gudun hijira, Hawa, shi bai da abincin, bai da kuɗin, bai da tukunyar da zai ɗora ko da ruwan zafi ne, bai da murhu, bai da komai.
bai da hanya,
To su ne ake tallafa ma. Bai da wurin kwanciya. Kuma ba jiha kaɗai take, akwai Akwai ma'aikata da ake kira NEMA.
Kwarai da gaske.
Ita ma tana tallafawa. To amma shi na Gomben, na gaya maka, akwai wahalan da ya sha ga waɗanda suka ce sun tuba da aikin Boko Haram, aka ci da su, aka sha da su, har aka aurar musu da mata a Gombe ma, in baka manta ba. Aka aurar musu da mata, aka ba su gidaje, aka sama musu sana'a, suka sake komawa aikinsu na ta'addanci. Idan ya ce ya gaji ba zai yi ba, yancin shi ne, ka gane yayi.
Amma Honorable, wasu suna gani kamar tun da noma ba abu ne da za a yi na wata ɗaya ko kuma sati 2 a girba ba, ya kamata ya ci gaba da basu kamun nan har su zo su yi noman su fara girban abin da suka nome.
Idan ka koma Dudu, duk wata 3 ne. Duk abin da za ka noma ko abin da za ka yi kiwo, hatta dabba da cikinta da aihuwarta duk wata 3 ne. A yayi nisa, eh mana, ya yi nisa wata 4. Kaza na wata nawa take kyankyasa? Tumaki, dabbobi, awaki, shanu ne ma yake dan dadewa, ka gane yayi, dukkansu cikin wata 3, wata 6.
Na bari mu ɗauki kira na ƙarshe a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To gashi mun rasa wannan kira.
Ka gane yayi, duk a cikin ɗan ƙananan watanni ne ake wannan ɗinsu. So zancen wannan shi, kamar yadda na gaya miki, ya riga ya yi, ya kashe kuɗi. Yanzu kuɗin da zai kashe shine na noma. Ni na san deputy gwamnan shi, gonakan da yake da shi noma yake, retired immigration ne. Ka je ka ga gonakan shi, ba ruwan shi ma da maganar siyasar APC ko siyasar wane ne ko siyasar azzalumai ta waɗanda ba kula da mutane suke ba, ba hakkin mutane suka sani ba. So shi ba su damu ba. Amma kin ga shi Dauda Lawan ya zo ya samu.
Bari mu ɗauki wannan kira da. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Mama Khalifa, barka da dawowa.
Masha Allah, alhamdulillah. Honorable ya sosa mana inda yake mana kaikayi. Dama da za ku bari tsokacin da za mu dan ba da kawai shine haka ne yadda honorable yake faɗi. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya.
To amin, muna
Ita magana ai fahimta take so, mun fahimce shi sosai. Allah ya saka da alkhairi.
To amin, muna godiya.
Allah ya sa kuma waɗanda suke kallo su ma su fahimta.
To muna godiya.
Mun gode. So thank you.
Muna godiya. To shi Dauda Lawan yanzu ya zo ya samu, ya gaji 'yan gudun hijira.
To fa.
Eh, ya yi gado a wurin gwamnatin Matawalle. Sa'an nan kuma yanzu ya zo wasu sababbin 'yan gudun hijiran sun zo. Kin gane yayi? Abun mamaki ne wai a ce wai an ɗauki an kwato mutanen da aka yi garkuwa da su an kai su villa ba tare da sanin gwamnan Zamfara ba. An je an yi yarjejeniya da 'yan bindiga ba tare da sanin gwamnan Zamfara ba. Ka gane?
An je an yi zama a shekaran jiya tare da tsofaffin gwamnonin nan a nan birnin tare a gidan Bello Matawalle ba tare da shi
Ba tare da shi ba. Kuma an bashi mutane suna cikin halin ha'ula'i. So abin da zai fara yi, tunda an ƙwace tsaron a hannun shi, ka gane ai, ba a magana da shi, ba a shawara da shi, abin da zai fara yi shine ya ciyar da waɗanda ba su da abin da za su ci, ya ba ma lafiya ga waɗanda ba su da lafiya, waɗanda ba sa zuwa makaranta ya sama musu wurin da za su je su yi makaranta. Shi yanzu ya ɗauki, ya rungumi kaddara mulkin shi kawai mulki ne wadda zai raya al'ummar Zamfara. In ya so waɗanda suke ta'addancinsu, suke kulle-kullensu, su je su ci gaba da yi. Akwai lokacin da iko zai dawo a hannun shi, don shi kan shi ministan tsaron akwai ranar da za a cire shi, ba zaɓen shi aka yi ba, ka gane ai. Rana guda idan shugaban ƙasa ya tashi daga bacci ya ce na kori ministoci ko na kori ministan da kaza da kaza, shikenan ya tafi. Ka gane ai.
Gaske. To wannan haka yake. Saboda lokaci ina ganin za mu dasa aya a daidai wannan lokaci. Na ga lokacin ya hararo mu.
Eh, lokaci ya hararo mu, ba mu gama da Zamfara ba, kuma Zamfara ita ce wannan ɗinmu. Akwai maganar da wannan Dabai ya faɗa.
Na'am.
Siyasar Najeriya dole sai ka zo tsakiyar Najeriya, sai ka taɓa kowane ɓangare na Najeriya za ka iya ka zama shugaba.
Ka gane, ba kabilanci ake yi ba. In ka ɗauki kanka a matsayin shugaban kabila, a yanzu Malam Aminu Kano, duk Najeriya babu wanda bai san shi ba.
Kwarai da gaske.
Amma a siyasar shi a Kano, Kaduna ta ƙare. Ka gane ai? Bata je ko ina ba. Saboda me? Saboda a wuri ɗaya ke, baya ƙetarawa ya je ya yi abin da Peter Obi ya yi. Ba sa ƙetarawa su yi abin da Atiku yake yi. Ka gane ai? Tinubu ne bai ƙetara da yawa ba, ya samu ya gaji Buhari. Ka gane ai? Shi jama'ar Buhari ya gada da abin da suka hada da kulle su suka kawo shi mulki. Ita jam'iyyar APC dama mun santa, kada Allah ya maimaita dai. Ka san in ka je aikin haji sai a ce Allah ya maimaita mana. Ka gane ai? Amma jam'iyyar APC to kada Allah ya maimaita mana.
To hawa gare ki.
Allah ya zaba mana dai abin da
Wala ɗauka nake ce Allah ya maimaita din ce wanda to magana ya zo.
A'a, ni ban ci ba. To jama'a masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin shirye-shiryen namu. To a yanzu dai lokaci ya hararo mu, kuma za mu naɗe namu ina mu. Za mu bari to Malam Abdul Fatah.
To wannan haka yake, masu kallon mu duka duka a nan zamu da tabarman shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku. Sunana Abdul Fatah, sannan jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na Hauwa Hamman Jada, tare da kuma babakon namu Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda ke masani na kan tattalin arziki da tsaro, mai shirya kan al'amura na siyasa, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Umar Muhammad Gombe, sai kuma wato abokan aiki suka taya shirin ya zo muku. Nake wani fatan mu tare da ku gobe da misalin ƙarfe 8 na safiya domin ganin sabon shirin, tare da fatan zamu cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin ya.